أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi mana barka da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Liman, Allah ya ƙara masa lafiya. A wannan rana ta Litinin, 17 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki na da shekara 1443, wanda ya dace da 18 ga watan 4, miladiya na da shekara 2022. Don ci gaba da karatunmu na tafsiri, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 31 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa. Za mu tashi yau akan farkon aya ta 32. Kafin nan akwai sayan tambayoyi. Ce jiya ka yi magana game da saye da sayarwa, na ambaci wani nau'i na kasuwanci da ake yi da bai halatta ba. Mutum ya zauna gindin shagon wani, ya yi masa cinikin kaya, ya anshi kuɗi, ya je ya raba kuɗin ya biya. Na ce wannan bai dace ba. To ya ce shi wannan yana zaune ne amma da izinin mai shago. Idan mutum ya zo yana so ya sai kaya, shi ya sayar da kayan. Abinda za a iya sayarwa dala 100, to shi yana iya sayarwa jika 1, ƙasa da haka ko sama da haka. Amma ba riƙe kuɗin yake yi ba. Idan ya sayar, shi je ba mai kaya kuɗin, shi kuma ya samu wani abun da ya basa. In 1000 francs ne misali, yakan basa 300, wato dala 60. Me hukuncin haka? Wannan babu laifi. Yana yi ne bisa amincewa da yarda, ya zama to kamar ɗan aikinsa ne. Zauna waje ka duba min kaya, shi kuma yana can ciki. Kenan abin da bisa ƙa'ida ana sayarwa dala 100, shi kan yakan sha ya kai shi jika 1 sai ya sayar. Tunda an yi musawama ne, biya kaza, ce a'a ba zan iya, zan biya kaza, har suka dace kan jika 1, shi bisa amincewansa ya ba da jika 1, shi kuma ya ba sa kayan, bai soke kuɗin bai je ga mai kaya ce ga abin da na sayar, sai ya ansa ya cire wani abu ya basa, ya ci halal malak, babu laifi insha Allahu ta'ala. Ya ce shi Fulani ne, sai ka yi dillanci na shanu. To idan ya nemi client ya kai ma mai shanu, suka yi ciniki aka sayar, shi aka samu wani abu aka basa, wannan kuma laifi ne? Wannan ba laifi ba ne ba. Mutum yana bukatan kaya, shanu ko abin da ba shanu ba. Ni na san wanda zan nemo mai sayan shanu, na san kuma mai sayarwa. Shi yana buƙatar ya sayar, ni na je na nemo mai sayan shanu, sai ya zo ya saya. Da ya saya aka yi ciniki aka kare shi, shi ya samu wani abu ya basa. Muƙaddara wanda ya kawo shi kuma ya samu wani abu ya basa, wannan duk babu laifi. An ba su ne, babu yaudara a ciki, babu kuma ha'inci a ciki. To Ya ce wani lokaci kuma mai shanu shi ce yana bukatan jika 200. To amma idan na je na kawo mai saya, shi su sake yin ciniki tsakaninsu. Wani lokaci yakan sayar jika 220, alhali da ya ce masa jika 200 ne. To idan ya sayar jika 220, yakan ɗauki jika 20 ya basa. Wannan kuma jika 20 da ya ci, me wato hukuncinsa? Wannan duk babu laifi. Ina ji mun gane, saboda ka kawo sa shine ce jika 200 yake so. Da mai sayen ya zo ba kai kai cinikin ba, a'a, shi mai shanu ne da kansa ya yi kasuwa da shi, suka dace kan jika 220, sai ɗauki jika 20 ya baka a madadin dillancin da ka yi. Wannan babu laifi, ka ci halal. Inda haramun ke shiga shi ne ce da kai yana son jika 200, kai kuma da ka shi ka je bayan gari shi ka sayar jika 300, shi ka soke jika 100 ka kawo masa jika 200. Wannan jika 100 da ka soke a jihunka haramun ne. Ina ji mun gane, wannan haramun. Amma da ya ce maka ni dai jika 200 nake so, duk abin da ya hau naka ne, duk abin da ya hau naka ne. Kai zamanto abin da ya hau kuma shine ladan aikinsa, dole a samu masa ladan aiki. Ina ji mun gane, yanzu aiki zan maka, dole in san me nake da shi a cikin aikin. Jika 200 nake so, kana da kashi 2 cikin 100 na abin da zan saya, amma duk abin da ya hau kuma kan jika 200 naka ne. She dabaran sai jika 300, shikenan sai ya ci jika 100 ɗinsa, ya so kuma a basa kashi 2 cikin 100 na abin da aka saya. Amma in ba a yi wannan wato da wajewa da shi ba, ya je ya sayar, to dole ya dawo masa da kuɗinsa. Annabi alaihi salatu wassalam ya aiki ɗaya daga cikin sahabbansa da dirhami 1 ya je kasuwa ya siyo masa ɗan akuya. Ya je ya siya akuya, ya kuma zagaya shi sayar da akuyan dirhami 2. Kaga ya ci riba. Ya sake zagayawa ya siyo wata akuyan da dirhami 1. Shi ya zo da akuya wurin Annabi alaihi salatu wassalam da kuma ƙarin dirhami 1. Annabi ce ya aka yi haka? Ya ce kaji kaji irin harkan da ne, kaga business mai albarka ke, kaga abin da ne. Shi manzon Allah ya anshi akuyarsa, ya anshi dirhamin sai sa a jihu, ya ce Allah ya maka albarka. Kaga ya biya saladan aiki tunda ya sa masa albarka. Da a ce dirhami ɗayan haƙƙinsa ne, da Annabi ba shi anshi ba, amma da yake ba haƙƙinsa ba ne ba, shi sa ya anshi kayansa, sallallahu alaihi wasallama. Amma da
Ya batun demarcation cikin abin yana da ake ganin na sai kaza na da ya shi ma.
Ba shi ne dillancin ba, da ma shi kenan abin da aka ce kana da kaza cikin 100, shi aka sayar, dole ba shi kaza ɗinsa cikin 100.
Ba wanda ya.
Babu laifi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. واسألوا الله من فضله. إن الله كان بكل شيء عليما.
Malamai suka ce Ummu Salama, matar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta ce ya Rasulallah, innar rijala yaghzuna wala naghzu wa lahum di'fu ma lana min al-mirath, falau kunna rijalan gazawna kama gazaw wa akhadna min al-mirath mithli ma akhadhu. فنزلت هذه الآية. Ummu Salama ta ce ya Rasulallah salawatullahi wa salamuhu alaihi, ar-rijal yaghzuna wala naghzu, maza sukan yi jihadi fi sabilillahi, mu kuma ba ma yi. Wato an tilasta musu yin jihadi, mata kuma ba tilasta musu yi ba. Walahum dhi'fu ma lana min al-mirath, kuma suna da linkin abin da mu muke da shi na gado. Falau kunna rijalan gazauna kama gazau, ai mu ma da a ce mu maza ne, da mun yaƙi irin yadda suke yi. Wa akhadna min al-mirath mithli ma akhadhu, da haka sai mu karɓi na wato kayan gado irin abin da su ma suke ansa. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya: wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kada Yi fata, ku yi kwaɗayin abin da Allah ya fifita sashen ku da shi akan sashi. A Malam Albagawi ya ce da Ubangiji Ta'ala ya saukar da lizzakari mithlu hazzil unsayin a harkar rabon gado, mata sai suka ce nahnu ahaqqu wa ahwaju ila ziyadati min rijal, ai mu muka fi dacewa, muka fi cancanta a ba mu da yawa sama da maza, li'anna du'afa'u wa hum aqwa wa aqdar ala talabil ma'ash, saboda mu masu rauni ne, su kuma suna da ƙarfi, suna da iko akan neman abin kansu. Shi Ubangiji Ta'ala ya saukar da wannan aya, wala tatamannau ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Qatada da al-Imam As-Suddi, Ubangiji Ta'ala ya ji kansu da rahma, suka ce da Ubangiji Ta'ala ya saukar da lizzakari mislu hazzil unthayayn, qala ar-rijalu inna lanarju an nufaddala 'ala an-nisa'i bihasanatina fil akhirah fayakunu ajruna 'ala ad-dhi'fi min ajli an-nisa kama fuddilna 'alayhinna fil mirath. Maza ne suka zo suna cewa muna sa rai, muna kwaɗai a fifita mu akan mata gurin ba da lada, ya zamanto a gidan lahira za a ba mu lada linkin abin da za a bai ma mata, kamar yadda aka ba mu linkin abin da ake ba su na gado. Shi Ubangiji Ta'ala ce a'a, lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna. To abin nufi ne da maza da mata kowanne ya yi fatar Ubangiji Ta'ala ya ba su abin da ya ce banci ɗayan ɓangaren da shi. Akwai ababen da Ubangiji Ta'ala ya ce banci mata da shi ban da maza, akwai ababen da ya ce banci maza da su ban da mata. To sai aka samu wasu daga cikin mata suna fatar a ba su irin abin da aka bai ma maza, sawa'un harka ta duniya ko kuma a cikin aikin lahira. Harka ta duniya, kaga maganar rabon gado da aka ce an ba namiji linkin abin da mace take da shi, wannan harka ce ta duniya. Suka yi fata a daidaita su, a ba su irin abin da aka ba maza. Harkar lahira sun sa rai su ma dai a tilasta musu yin jihadi, su samu lada irin na mujahidai. Kaga wannan harka ce ta lahira. To bai kamata ɗayan ɓangaren yana sa ran samun abin da aka bai ma wani baban da shi. Ubangiji Ta'ala yana da hikima cikakkiya cikin abin da ya ce banci ɗa namiji da shi banda mace, irin yadda yana da cikakkiyar hikima cikin abin da ya ce banci ɗa mace da shi banda wato ɗa namiji. Shine ma'anan wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku sa rai kuna fatan samun abin da Allah Ta'ala ya bai ma sashen ku ko fifita sashen ku da shi akan sashi. Lirrijali nasibun mimma iktasabu, su maza suna da nasibi na abin da suka aikata. Walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, mata su ma suna da nasibi na abin da suke aikatawa. Wato shari'ar Ubangiji Ta'ala ya shar'anta ma bayi, akwai ababen da sun dace ne da maza kaɗai banda mata. Maganan jihadi fi sabilillah, Ubangiji Ta'ala tilasta ma maza ne masu ƙarfi, maza ma ba duka ba, akwai masu rauni, akwai guragu, akwai makafi. Waɗannan Ubangiji Ta'ala ya doke musu saboda kasancewansu da naƙasa. To amma namiji cikakke wanda babu naƙasa tattare da shi, shine aka tilasta mai yin jihadi fi sabilillah. Ita kuma mace an ba ta dama zama gida ta kula da harkan gida, don duk ba za a iya fita ba. Kaga da Ubangiji Ta'ala ya tilasta ma maza aiki kaza, to daidai wannan lokacin kuma akwai aikin da su mata suke kulawa da shi. Da a ce an ce su duka su fita jihadi, to washe kula da ƙananan yara da ke cikin gida, washe kula da harkoki da ke cikin gida? Kaga munafukai ma da suka ki fita jihadi, abin da suka ba da uzuri da shi shine cewa inna buyutana aura wa ma hiya bi aura, wato gidajen mu fanko ne, babu kowa a ciki. Ba kowa ne babu a ciki ba, ba sa son fita jihadi ne na a kashe su. In ba haka ba ai akwai mata a cikin gidan, Akwai ƙananan yara a cikin gidan, za su iya kulawa da harkan gida har su je su dawo. Sa'an nan tunda kuma sun je aikin Allah ne, ai Ubangiji Ta'ala shine khalifa ɗinsu a cikin ahalinsu. Ina ji mun gane. Don haka ne maza suna da nasu, mata suna da nasu. Da aka ce maza in sun je jihadi ga irin ladan da za su samu. Ai kaga ma Annabi alaihi salatu wassalam cewa yi kafin jinin shahidi ya zuba a ban kasa, za a ba shi daman ceton mutum 70 daga cikin iyalin gidansa. Ina ji muna ganewa. Kan jininsa ya taba kasa, Ubangiji Ta'ala masa gafaran komai. Wato khisal guda 10 Allah Ta'ala ya tabbatar masa da shi. Daga cikin waɗannan ababe guda 10 za a ba shi dama ya ceci mutum 70 daga cikin iyalinsa. Kaga mutum 70 matansu sun shiga ciki. Ina ji mun gane. Don haka wannan falala ce mai girma da Allah ya banci maza da su, mata su ma suna da nasu. Idan daga cikin abin da Ubangiji Ta'ala ce banci mata da shi banda maza, shirya ma mai gidanta girki da za ta yi. Ubangiji Ta'ala wato akan harshen Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar da cewa za a bata ladan aikin hajji. Ta shiga ɗakin girki ta shirya masa abinci, za a bata ladan ɗakin wato aikin hajji. In za ta shiga ɗakin girki sau biyar, za a bata ladan aikin hajji sau biyar. To kaga ita ma tana da nata falalan. Amma ababen da shari'a ta daidaita su cewa kowa ya aikata, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, biyayya ga walidai, faɗar gaskiya, riƙo da amana, rashin yaudara, waɗannan ayyuka ne mushtaraka tsakanin maza da mata. Idan namiji yayi da kyakkyawan niyya, in za a ba sa lada 100,000, in mace ta yi da kyakkyawan niyya, ita ma za a ba ta lada 100,000. Ina jin mun gane. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd. Kaga da mutan kirki suka yi addu'a, Allah Ta'ala shi na karɓa musu. Shi na ce ni Allah ba zan tozarta aikin wani daga cikin ku ba, sawa'un ɗa namiji ne ko mace. Duk abin da namiji in za a bashi lada, mace ita ma in ta yi za a bata irin wannan lada. Bal idan ta fi shi kyautata niyya, aikinta ya fi kama da aikin Annabi alaihi salatu wasalam sama da yadda shi ɗa namiji ya yi, to ladanta na da girma da yawa sama da abin da shi ɗa namiji ya yi. Ina ji mun gane. Wala tatamannau ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Sai ya ce was'alullaha min fadlihi. Wata qira'a wasalullaha min fadlihi, ku roƙi Allah da falalarsa. To nan abin da aya take inkari shine kai fatan samun ainihin abin da aka bai ma wani dan uwanka, sawa'un ɗa namiji ne ko mace. Allah Ta'ala ya bashi kuɗi ko ya bashi hikima ko ya bashi wani abu daga cikin ababen da yake bayarwa, sai ka sa ran shi bai cancanta ba, da kai ne ka cancanta da wannan abin. To kaga nan hasada ya shigo a ciki. Wannan haramcin yana da ƙarfi kuma kabira ce min kaba'irul dhunub. To irin wannan nema da tamanni shine abin da aya ta hana. Wala tatamannau ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, ta fuskan hasada, ta fuskan tamanni zawala ni'matillahi alaihi, kana sa ran Allah ya kawar da ni'iman da ya masa, kai ni'iman ta dawo a kanka. To wannan hasada ce. Hasada kuma kabira ce daga cikin kaba'irul dhunub. Kai iya ƙoƙarinka ka guji hasada, dan lokacin da kake hasada dan uwanka musulmi, ba da shi kake ba, da Allah subhanahu wata'ala kake. Domin Allah shi ne wanda ya ba su wannan ni'ima. Wato kana ce ma Allah, Allah baka iya ba, baka iya rabo ba, ai shi bai dace ba, kai din kai ga dace. Ka ji wawa, kai zaka gaya ma Allah yayi abin da ya dace? Shi ya san abin da ya dace, kuma duk abin da Allah ya kasa, ƙyale masa kayansa. Kai abin da ya kamace ka, was'alullaha min fadlihi, roki Allah, ko roki Allah daga falalarsa. Ai Allah ne bashi falalar Allah kuma tana da yalwa. Waye ce da kai Allah shi ba shi baka ba? A madadin kai hasada da shi, kana fatan nashi ya rasa ya dawo gare ka, ko kana fatan abin ɗin nan da ya samu ya dawo gare ka, koma zuwa ga Allah kana roƙon Allah ya baka. Ina shi mun gane. Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar cikin hadisi ingantacce cewa ku nisanci hasada, saboda ita hasada tana cin ladaddakin mutum irin yadda wuta take cin karmami. Irin yadda idan ka sa wato kara a cikin wuta, Wutan take cinye shi. To haka hasada ta take cinye ladaddakin mutum, a waye gari ba shi da komai. Kuma ka kalli duk wanda ke hasada mutane, wallahi akwai alama akan jikinsa tun a nan duniya kafin ranar lahira. Za ka gansa kullum a kyamushe, gashi Allah ya rufa masa asiri, amma tunda hasada ne a cikin zuciyarsa, hasadan tana ƙunarsa. Ina jin mun gane, yana ci yana ƙoshi, amma ba ka ganin tasirin abincin a jikinsa. Kullum kamar fige shi ake yi, dan hasadan tana cinye shi tun a nan duniya. Kuma ya zo kiyama ya ga mamaki tsakaninsa da Allah. Ka nuna ma Allah rashin iyawa. Ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ta'ala ce wai su ne ke raba rahmar Ubangijinka? Aya ta sauka ne akan arna da suke cewa ina ma da a ce an saukar da wannan alkur'ani akan wani mutum babba daga cikin manyan garurukan nan guda biyu, suna nufin Makka da Ta'if. Da aka bai ma annabi, suna cewa annabi maraya ne dan gidan Abdul Muttalib, bai dace ba da annabta. Da a ce annabtan gaske ne, to da wani babba dan babban gida za a ba daga cikin garurukan nan guda biyu, ko Ta'if ko kuma garin Makka. Shi Ubangiji ta'ala ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, yanzu su ne ke raba Rahman Ubangijinka, su ne ke raba arzikin Ubangijinka? Kaga ba su ba ne ba. Allah ya ce mu ne muka raba rahaman tsakaninsu, ma'ishatahum fil hayatid dunya, muka raba musu abincinsu a rayuwa ta duniya. Wani ya dace da miliyon kaza shi mu bashi, wani ya dace da dala kaza shi mu bashi, wani ya dace da abu kaza shi mu bashi. Sa'an nan muka ɗaukaka sashen su akan sashi. Dan me muka yi haka? Allah ce liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan sashen su ya riki sashe mai da shi dan aiki. Da a ce Ubangiji ta'ala ya kowa fati, kowa yana da kuɗi, kowa yana da mota, kowa yana da gida na katsaita, babu wanda shi nuna ma wani komai, to ai kuma muna rayuwa ta talauci. Za ka gane ni'imar arziki ne in akwai talakawa kewayenka. Amma idan ba talakawa, a unguwan da kake rayuwa kowa mai kuɗi ne, ai baka ji daɗin kuɗin ba. Ina shi mun gane. To amma akwai talakawa, akwai wanda shi abin da ya iya kafinta ne, zai iya maka gado, zai iya maka kujera, kai ba za ka iya yi ba. She ka bashi kuɗi, kaga ya amfana da kuɗin da Allah ya baka, kai kuma ka amfana da me? Da saninsa da aikinsa na ƙarfin jikinsa. Duk kuɗinka, duk girmanka, in ban gida ban ɗaki ga zai na gidanka ya cika, ba za ka yi kwashewa ba da kanka, ko za ka iya? Kaga ba za ka iya ba. Kana bukatan wanda ke yawo akan hanya, wanda kake kallo dan tara tara ne bai cika ba. To a nan za ka ga muhimmancinsa, a nan za ka gane cewa ya cika. Wani wurin ne bai cika ba, akwai inda ya cika, akwai inda shi oga ne, dole ka bashi girmansa. In ka ki ka bashi girmansa, shikenan za ka rayu cikin warin kashi, dan ba za ka iya kwashewa ba. Dole shi ka lalabo sa, ka lallashe sa, ka bashi abin da yake so, shi kuma ya maka abin da kake so. Li yattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ba dan sashe ya nuna girman kai ga sashe ba. Wa rahmatu rabbika khairu mimma yajma'un. Na tuna wata turfa da na karanta, wani mahaukaci ne a gaban sarki. Sarki akwai tufa gaban shi, tufa wato pom, apple gaban shi. Sai ce ko kana son ya raba mutane? Shi ce ya raba musu. Shi mahaukacin ya ce rabon Allah kake son yi ko rabon mutum? In raba irin rabon mutane ko in raba irin rabon Allah? Shi sarkin ya yi shirun, ya ce raba irin rabon mutane. Shi ya kalli mutane, ɗauki wannan ya bashi, wannan ya bashi, wannan ya bashi, ya ba kowa biyu. Ya zo ya ƙare, mutane na wasu wasu samu. Shi sarki ce a dawo da apple ɗin, aka dawo da su. Ya ce yanzu yi rabon Allah. Shi kalli wannan ce kai baka dace da apple ba, ka fi ƙarfin wannan, ba za a baka ba. Shi kalli wannan, shi bashi ɗaya. Ya kalli wannan, shi bashi uku. Ya kalli wannan, bai bashi ba. Ya kalli, wato kafin ya gama duk wanda ya dace ya samu ya samu, wanda kaga ba ba to bai dace ba ne ba. Ya ce to kaga rabon Allah. To kaga mahaukaci ne, amma an samu me hikima da fa'ida daga gare shi.
To wannan shine rabon Ubangiji. Dan haka kada ka hasadi mutum akan abin da Allah ya basa. To amma in ta hanyar abin da malamai fiqh ke kira al-ghibta, wannan babu laifi. Ghibta ba kana fatan yayi rashin abin da ya samu ba ne, ba kana fatan abin da ya samu ba ne zo gurinka, a'a, kana fatan Allah ya baka irin abin da ya bashi. Shine wasallallahu min fadlihi. Annabi ya kira sa da suna hasada, ina shi mun gani, amma ba hasada ba ne ba alal haqiqa. Shi yasa manzon Allah ce la hasada illa fi snatayn, babu hasada a cikin shari'a shi dai cikin ababe guda biyu. Me ya manzon Allah? Sai shi mutumin da Allah ya bashi kuɗi yana infakin kuɗin dare da rana kan hanyar Allah, she kai fata ina ni ma Allah ya bani irin kuɗin da ya ba wani in aiki irin aikin da yi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da wannan fatan taka za a baka irin ladan da aka ba wancan da yake infaki. Kaga shi ya samu lada ta hanyar kyakkyawan niyya da kuma infakin da kai, kai kuma za a baka lada ta hanyar mai fata na gari da kai. She mutumin da Allah ta'ala ba shi Qur'ani yana karantawa babu dare babu rana yana karantarwa, ce kai ina ni ma Allah bani irin fahimtan wani in yi aiki irin yanda yi. To ko Allah bai baka fahimtan ba, ladan da mai shi ya samu kai ma za a baka irin wannan lada ba tare da an rage komai daga cikin nasa ba. To wannan shine al-ghibta, fata na gari, ina ma Allah ya bani irin abin da ya ba wani, in irin aikin da ya yi. Amma wani bai dace kai ya kai mun wato mun shi magarin nan, yaushe wani ya zo da kanmu, amma har a ce shi ya samu gida iri kaza, ina ruwan Allah da zuwan wani ko rashin zuwan wani? Kuma galibi waɗanda zaka ga suna hasada na fa zaman kashe wando su, ba su aiki, suna zuwa sun ki su yi aiki. Amma kuma idan sun ga wani ya hau katuwar mota, irin motar nan kamar tana shin tuwo, idan ya kalle sa shi halare sa ya ce ka gani sun fara shin maganin kuɗi, sun fara shin maganin kuɗi. Kaga nan ya su uzon ya yi mummunan zato. Shi a tunaninsa in ba ci maganin kuɗi ba za a samu kuɗi ba. A gara dai bai ci ba. Yawa ko ya zo na wani ya zo wuce she kalli mota, ce muna hanya zuwa, she mun sayi irinta. Za ka sayi irinta a ina? Gindin tebur mai shayi? A'a, za ka gani da cikin mafarki. To amma idan ka kama aiki, ka yi ƙoƙari, an baka jika 100 ko jika 200, ka ratsa daji, ka fasa daji irin yadda mata ke fasa daji da moto. Ka ga mace ta shiga ninja, ta hau ƙaton moto, ta fasa daji, ta je tana awon masara da hatsi, ta zo ta sayar don ta samu kuɗi. To kai aikin ka ne ka bar mata, kai ma fasa daji, je ka sayo. Kai idan ka je sayowa ka yi adalci, kada ka yi algushu. Kan ba kauye zo da kenshi 5, ka auna masa kenshi 3, kada ka yi haka. Ya zo da kenshi 5, auna kenshi 5, ba su kuɗinsa, zo ka sayar. Za ka ga mamaki, Allah shi ya sa maka albarka cikin harkanka. Ka bai ma kanka lokaci, lokaci ne kankani, abin nan da kake fatan samu insha Allah za ka sama. Kaga was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah daga falalansa. Za kana roƙon Allah kuma za ka yi abin da suke kira al-akhdh bil asbab, ka yi riko da sababi. Ba Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, kuma kana zaman kashe wando ba. Dan kaga sama dai ba ta ruwan sefa ko. Shi rana ɗaya ce saman da kuma za ta yi hadarin kuɗi, da kuma an kashe juna a wannan rana. To amma za ta saki ruwa ta bai ma ƙasa, kuma Allah ya ambaci ruwan da ke soka da suna arziki. Abin da ke cikin ƙasa ya ambace ta da suna arziki, don a yi amfani da su wurin samu. In ka tashi Allah shi baka iya abin da ya kadarta maka samuwa. Abin da baka samu ba, wallahi kaka damu, alkhairi ne. Abin da Allah ya baka shine daidai da kai, ansa da hannu biyu kai masa godiya. Abin da kaga bai zo a hannunka ba, ko dai lokacin sa ne bai yi ba, ko kuma a'a Allah bai kaddara maka samunsa ba saboda wato wata hikima da shi Allah yake da shi. Amma in dai ka roƙe sa, tabbas Allah shi ya karɓi roƙon kuma sai ya biya maka buƙata. Wurin biyan bukatan, ko dai baka kai tsaye abin da kake nema, ko yayi jinkiri ba shi baka ba shi wani lokaci, ko kuma a ga kai kana roƙon abu kaza, ga wani bala'i ya tunkaro ka, kai baka ga bala'in ba, Baka ga bala'in ba, balle ka ce Allah ga wani bala'i na zuwa ka bani kariya. Kai dai abin da ka gani katuwar mota ko katuwar gida, kana roƙon Allah ya baka. In ko Allah shi baka wannan, ga bala'in shi hau akan kai hallaka ka, shi Ubangiji ta'ala ya karɓi roƙon abin nan da kake yi, shi tunkuɗe maka wannan bala'i. Kaga addu'a ka dai ta shiga. Ko kuma kana ta addu'a, kana ta addu'a, baka ganin ijaba, shi ka zo kiyama za ka sha mamaki. Za a nuna maka ladar da ke tudu tudu. Shi Allah wannan kuma fa me na yi? Sha sha ka manta, ka jima kana rabbana rabbana, ka ji kamar ai shirun. To shirun nan da muka yi tanadi, wani kwanta block ne muka yi maka. Eh, ranar kiyama shi a deblock maka shi, za ka sha mamaki. Dan shi kada ka kasa wurin addu'a. Allah nan ba marowaci ba ne ba. Allah nan mai iko ne, mai arziki ne, mai faɗin rahama ne, kuma mai cika alƙawari ne. Kuma shi ya ce ku roƙa zan ansa roƙan. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. In bayina sun tambaye ka game da ni, kusa da su nake. Suka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, a ina Ubangijinmu yake? Nesa yake? Fanunajiyahu, mu daga murya mu kira shi ta ya Allah, ya Allah, ko kuma a qaribun huwa fanunajihi, ko kuma kusa yake shi mu masa munajati, wato shi mu saukar da murya wurin kiransa. Shi Ubangiji ta'ala ya saukar da aya, bai sa Annabi ya zama to tsani tsakaninsa da bawansa ba ta fuskar addu'a. Duk wani wa yas'alunaka cikin Alqur'ani za ce wa manzon Allah qul yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj yas'alunaka madha yunfiqun qul al-afu. Kaga za a ce qul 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 qul, amma a gurin addu'a a ina ubangijin yake? A ba'idun huwa fanunadiyahu am qaribun fanunajiyahu? Shi Ubangiji ta'ala ce fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. A madadin fa qul inni qarib, shi aka cire Annabi a nan, saboda a babin addu'a ba a so ka shigar da manzon Allah ba. Kai tsaye Allah ce ku kira ni, ujibu da'awata da'i idza da'an, ina ansa addu'a mai addu'a lokacin da ya addu'a ya kiraye ni. Falyastajibu li, abin da kawai Allah ke so gare ku, ku ansa masa kiransa, shine falyastajibu li, ku ansa min kirana, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, da wannan za su samu shari'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku kiraye ni zan ansa muku. Ashe hasararre shine wanda ya kasa daga hannu ya addu'a. In ka zo sujjada yi addu'a, ka zo tahiyan ƙarshe yi addu'a, roƙi Allah abin da kake so na alkhairin duniya da lahira, nemi Allah ya kare ka daga sharrin abin da kake gudu na duniya da lahira. Baka jin Larabanci kai cikin yarenka. A sujjada, a tahiya, mahalli ne na karɓar addu'a. Ka zo buɗe baki, kan ka buɗe yi addu'a. Kana shan ruwa kana addu'a cikin ranka, ka gama sake yin addu'a. Allah na son a yi naci. Kada ka ce na yi na gaji, a ka yi naci. Ina shi mun gane, ka yaba masa da kalmomin da ya dace suka dace da shi, da sunayensa da siffofinsa. Allah kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza. Irin yadda 'yan zuge ke zuga waɗanda ake zugawa don su samu kuɗi, irin masu roƙon nan, shi ya zo ƙofar gidan wani ya zuga shi. Wato wani zugen fa da tsafi ne, kai ma za a maka wani kira ne da kai kanka ka san ƙarya ake yi. Shi a gaishe ka agwagwa mai tafiyan takama, ai an riga an gama da kai. Shi tsawi su uban ado, a gaishe ka zaki, ka taka laka ƙura ya tashi. Kai ma ka san ƙarya ake yi. Ce ka taka laka ƙura ya sama. Allah iya mana. Was'alullaha min fadlihi, ku roƙi Allah daga falalansa, in kun roƙe sa kuma za ku samu. Shi Allah ta'ala ce inna Allah bi kulli shay'in alim, lalle Allah ta'ala masani ne game da komai, ba abin da ya jahilta, ya san komai kuma yakan aje komai a mazauninsa. Duk abin da kaga Allah ya aje to inda ya dace ne aje shi. Wanda kaga Allah ma ibtila'i ya jarabce shi a rayuwa, Allah yana da cikakken sani da hikima cikin me yasa ya kama shi da wannan jarabawa.
Daga she mu amince, wannan shine hutunmu, wannan shine jin daɗinmu. Inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Lalle Allah ta'ala ya kasance masani ne game da komai. Na.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa likullin, makowanne, wato iwaz ne akan mudaf da aka shafe. Wa likulli wahidin minkum, ko wa likullin minan nisa'i war rijal, makowanne daga cikin ku, ko maza ko mata, ja'alna mawaliya, mawaliya ay asabatan yarithunahu, mun sanya masa dangi waɗanda ke cin gadonsa, mimma taraka, na abin da ya bari, alwalidani wal aqrabun, wato mimma taraka alwalidani wal aqrabun, na abin da iyaye biyu suka bari, na abin da dangi suka bari. Wato kowanne daga cikin ku, maza da mata, mun sanya ku ku zamanto masu cin gadon ma taraka alwalidani wal aqrabun, abin da iyaye suka bari, masu cin gadon abin da dangi suka bari. Ina jin mun gane. Sai ce wallazina aqadat aymanukum, da kuma abin da hannayenku na dama suka kulla, fa'atuhum nasibahum, su ma din ku ba su rabonsu. To me ake nufi da wallazina aqadat aymanukum? Wannan ita ce kira'an Hamza da Asim da Al-Kisa'i. Asim wanda al-Imam Hafsi riwaya daga gare sa. Baqiyatul qura sun karanta wallazina aqadat aymanukum, ma'anan da duk ɗaya, fa'atuhum nasibahum, to ku ba su rabonsu. Shine malamai ke cewa wallazina aqadat aymanukum ana nufin irin kawancin da suke kullawa a jahiliya. Akan kulla kawance tsakanin gida da gida, tsakanin kabila da kabila, tsakanin mutum da mutum. Zan zo ce mawa ne, zo yi kawance da kai, ga hannuna cikin hannunka, zaman lafiyanka zama lafiya na ne, kai ne ni, ni ne kai, jininka jinina ne, jinina jininka ne. Wanda ya zauna lafiya da kai ya zauna lafiya da ni, wanda ya zama tsiya da kai ya zama tsiya da ni. She su amince su yi mubaya'a, su yi rantsuwa akan haka. Sa'an nan muna cin gadon juna. Abinda suke tabbatarwa na gado shine ɗaya daga cikin shida na abin da mamaci zai bari. Ina ji mun gane. To shine Ubangiji ta'ala ce wallazina aqadat aymanukum, da waɗanda abin da kuka kulla, damammakin ku suka kulla na kawance, fa'atuhum nasibahum, to lalle ku tabbata kun ba su nasibin su na gado, wato nasibahum mimma taraka. Ina ji mun gane. Haka wasu malamai suka faɗa. To da wannan gaba ta aya shi zamanto an shafe ta da faɗin Allah ta'ala wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin. Wasu malamai suka ce wallazina aqadat aymanukum ana nufin muhajirai, lokacin da suka yi hijira suka zo garin Madina, Annabi alaihi salatu wassalam ya kulla dan uwantaka tsakanin mutumin Madina da mutumin Makka, shi zamanto akwai cin gado tsakaninsu. Ina shi mun gane. Daga bashi Ubangiji ta'ala ya zo ya lalata wannan da wata sabuwar hukunci, wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah. To shi da ake cewa wallazina aqadat aymanukum, wato abin da kawancen nan da aka kulla tsakanin muhajirai da al'ansar, in dai ya mutu to wannan hanya ce da za a ciyar da shi gado, shine fatuhum nasibahum, ku ba su nasibin su daga cikin gado. Wasu suka ce wallazina aqadat aymanukum ana nufin al'ad'iya, wato da'i, yara da ake tabannin su, cewa ne ɗana ne kuma ba ɗanka ba ne ba. Ina jin shekaran jiya mun fada da magana a kai. To idan mutum ya mutu ya bar irin wannan ɗa, Allah ta'ala ya ce li kullin mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabun wallazina aqadat aymanuhum fa'atuhum nasibahum, da wanda damansu ya kulla na rekan ɗa suka meshe su ɗa, wato ƴaƴayensu, su kuma a ba su nasibinsu daga cikin gado. To akan waɗannan tafsiran gaba ɗaya shi ya zamanto wannan gaba ta aya mansuha ce da wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah. Ina ji mun gani.
Wasu malamai suka ce ba abin da aka shafe, cewa da aka yi kawance da aka kulla tsakanin wani da wani, ɗaya annabi ya tabbatar da irin wannan kawance. Ya yi wata huɗuba a wata rana sallallahu alaihi wasallama a fathu Makka, ya ce: ala la tuhdisu hilfan fil islam, wa ma kana min hilfin fil jahiliya fatamassaku fihi fa innahu lam yazidhu al-islamu illa shidda. Daga yanzu ku daina yin kawance a cikin musulunci, saboda innamal mu'minuna ikhwa. Kawance da zaka yi da ni da kai ɗaya ne, zaka bani kariya in baka kariya. Tun da kan musulunci ya zo, ko musulmi ne, wannan kawancin a daina yin sa, saboda kasancewar mu musulmai wannan haƙƙi yana tsakaninmu da juna. To amma wanda aka riga aka yi kafin zuwar musulunci, annabi ya ce ba abin da musulunci zai kara masa shi dai karfafuwa. Wato addini bai lalata shi ba, wannan kawance yana nan, ku riƙa zumunci yana nan, ku ci gaba da kulla shi. To amma kada ku sake yin sabo daga yanzu. Ina jin mun gane. To irin wannan kawance ko yaran da aka riƙa aka meshe su al'ad'iya, ko kuma muhajirai da suka yi hijira shi aka samu mutuwa, cewa wa atuhum nasibahum, ku ba su rabonsu. Rabonsu a nan ba cikin abi wato gadon da mamaci ya mutu ya bari ba, ana nufin rabonsu ai da kuka yi kawancin, za ka tsare ni zan baka tsaro, za ka taimaka min ni ma zan taimaka maka. To wannan taimakon a ci gaba da yi shine fa'atuhum nasibahum. Ina jin mun gane. Ko ya zamanto fa'atuhum nasibahum ya zo mutuwa shi bar wasiya, wani abokin kawance na, Allah ta'ala ya saukar da aya cewa wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah. To yanzu tunda tsakanina da shi babu dangantaka ne, shi ne ba shi ci gado na ba, a bashi kaza daga cikin abin da na bari. To idan aka zo shine abin da aya take cewa fa'atuhum nasibahum, wato ku ba su nasib ɗinsu. Sune wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, wa'anda wato damammakin ku suka kulla a hilf da su, rantsuwa da su na kan taimakon juna, to lalle ku ba su nasibin su. Ina ji muna ganewa. Walikullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Makowanne daga cikin ku, ko maza ko mata, mun sanya shi mawaliya, bi ma'ana waratha, mun sanya shi mai cin gado ne, mimma taraka alwalidani wal aqrabun, na abin da iyaye suka bari na kuɗi ko kaya, wal aqrabun, haka suna masu cin gado ne na abin da danginsu suka bari, yaransu ko kuma waɗanda ba yaransu ba, in dai danginsu. Na karanta wani tafsiri mai ban sha'awa da Abu Muslim al-Asfahani yayi game da wannan aya. Yace wa likullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun, ma kowanne mun sanya shi mai cin gado ne na abin da iyaye biyu suka bari da abin da dangi suka bari. To dama kaga sababul irs akwai dangantaka, akwai aure, sa'an nan akwai ɗiyoci. To da Ubangiji ta'ala ya ambaci mimma tarakal walidani wal aqrabun, a nan dangi ne. To wallazina aqadat aymanukum, ya ce to matan su ma a ba su nasibi din su. Domin lokacin da aka zo daura aure ai kulla shi aka yi, kuma an kulla ne da kalman Allah bisa amanar Ubangiji, ko ba haka ba? Sai ce wallazina aqadat aymanukum. A gaban farko mimma tarakal walidani wal aqrabun, mun gane cewa dangi za su shiga gado. To ya rage aure kuma shi ciyar da gado ko ba shi ciyar ba? Sai ce wallazina aqadat aymanukum, da abin da kuma daman ku ya kulla na aure, fa'atuhum nasibahum, su ma din ku ba su nasibin su. Amma malamai sun fi karkata zuwa ga tafsirin farko, Allahu ta'ala a'lam. Inna Allaha ala kulli shay'in shahida, lalle Allah mai shaida ne, masani ne kuma mai shaida ne akan komai. Na.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن. فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Wannan aya malamai suka ce tana da sababbiyan sauka. Ta sauka ne akan Sa'ad ibn Rabi.
Wanda ya kasance daga cikin nuqaba na garin Madina. Wata rana ya mari matarsa Habibatu bintu Zaid. Shi ta kai kara gida, mahaifinta ya fushi, ya riƙe da hannunta, ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Sai ce, manzan Allah, ya Rasulallah, afrashtuhu karimati falatamaha. Kaga wani na masa shimfiɗa da wato karimi sha, wato badaɗe ta wanda nake so, ‘yar gata ta. Ina shi mun gani, na masa shimfiɗa da wani abu mai tsada nawa, yana nufin ‘yarsa. Falatamaha, kawai sai ya mare ta. Saboda su mutan Madina suna mutunta mace ƙwarai sama da mutan Makka. Su suna lallashin mace, suna abin da mutan Makka suna ganin ragwanci. Shi yasa da aka mari ‘yarsa bai ya gasa haƙuri, ya kawo ƙara gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce litaktassa min zawjiha, ta je ta rama marin da aka yi mata. Kaga magana ta yi girma. Wanda kuma ya ce a je a yi marin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shikenan shi kama hannu ‘yarsa ya nufi gidan surukinsa za su je su rama. Shi ga mala'ika Jibril ya zo da wannan aya, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Shi Annabi ya aika, ku je ku kira su maza su dawo. Shi ya ce da su, aradna amran wa arada Allahu amran wallazi arada Allahu khair. Mu mun so wani lamari, Allah kuma ya so wani lamari, kuma abin da Allah ya so shi yafi alkhairi. Ga abin da Allah ta'ala ya ce, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, su maza qawwamuna ne. Lafazin alqawwam mubalaga ne na alqa'im, wato tsayayyu ne, jagorori ne, shugabanni ne, 'ala nisa, akan mata. To shugaba idan ya mari talakansa, shi a ce talakan ya rama? Kaga ba zai yi ba. Da haka ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, su maza tsayayyu ne, shugabanni ne, 'ala nisa, akan mata. To shugabancin akwai abin da ya tabbatar da shi. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, sababiyar abin da Allah ya fifita sashen su da shi akan sashi. Wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma sababiyar abin da suka ciyar na dukiyoyinsu. Farko sababi guda biyu ne. Sababi na farko hiba ne daga Allah, kyauta shi daga Allah. Ya zaɓi jinsin ɗa namiji ya fifita shi, ya shugabantar da shi akan mace. Saboda namiji ne da mace, kuma duka ba za su iya zama shugabanni ba. Suka ce ba a kafitan biyu a cikin jirgin ruwa, ko ba haka ba? In ba haka ba jirgin je nitse. Dole shugaba guda ɗaya ne. Kuma dole a nan Ubangiji ta'ala ya zaɓi namiji shine shugaba. Kuma bisa ka'ida ma haka ya kamata ya zama, saboda shi namijin aka fara halitta, daga ɗa namijin ne kuma aka halicci mai matarsa. Ina jin mu gane, za ka ji wata shaidaniya da sunan musulma, wa a daina cewa an haife su daga haƙarƙarin ɗa namiji. Wa faɗin wannan ma ana cutan su ne. Dan me za a yi wannan magana? To wa ya cuce su kenan? Allah da ya haka shi ya cuce su, ko kuma Annabi da ya wannan bayani shi ne kawo cutar? Allah wadar ɗin wannan wayewa. Ubangiji ta'ala fifita sashe da shi akan sashe, kuma ka kalli yadda ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, sha sashen su akan sashe, ma'ana da namiji da mace duk abu ɗaya ne, duk jinsi ɗaya ne, duk mutane ne, ɗaya daga ɗaya yake. Ina jin mu gane. Amma a daina ce mana su mata su ne, wato su ne al'umma, ko kuma rabin al'umma ce. A to in mace rabin al'umma ne, namiji kuma shi ne ragowar rabi, ko ba gaskiya ba? Cewa mace ita ce rabin al'umma kuma ta haifi ragowar rabi. Mu mata mu ne iyaye, mu muka haifi maza. To su kuma mazan kuma fa, su ba su haihu ba? To wani lokaci yana da kyau a irin wannan magana, don ana ruruta zancen har a nuna mace ita ke da matsayi duka, shi namijin ba shi da komai. Har ya kai ɗa yana fahimtar shi iya ma uwarsa komai na arziki, amma babansa kuma ya ƙyale sa a wulakanci. Wannan kuskure ne. Asalin mace daga ɗa namiji ne. Annabi Adam shine asali, daga gare shi aka halicce ta. Lalle Ubangiji ta'ala ba ta haƙƙi dubi da raunin da take da shi, Aka ba ta haƙƙi guda uku kan a ba namiji guda ɗaya. To amma wannan bai nuna cewa a kula da ita a zubar da shi haƙƙin uba ba ko wanda yake ɗa namiji. Wannan kuskure ne. Wani malami na sha masa fatawa, uba da yake son aure ba shi da kuɗi, ɗansa na da iko, shi ce ma ɗan ya yi masa aure. Shi uwar ɗan ya ce idan ya yi ma baban aure za ta tsine mishi. To yanzu ya za a yi? Malai saka ya za a yi? Babanka ne ke son aure, ummanka ta ce in ka yi masa aure ita kuma za ta tsine maka.
Auren da ya fi. Shi wannan
Tana da haƙƙi ne na ta tsine maka? Ba ta da haƙƙi. Ba ta da haƙƙi na ta tsine maka. Ai gare babansa aure kada a yi abin kunya. Ka yi ma babanka aure kada ya kawo abin kunya gida. Ko ba gaskiya ba? Dai shi ka yi masa aure. Kuma ya ce ba lalle ba ne bai zamanto ta sani, za ka yi shirya masa komai a ɓoye ba ta sani ba. Ba lalle ba ne shi ka gaya mata, don me za ka shi ka gaya mata? Amma baba ya ce yana son aure in taimaka mishi da dala kaza, me kika gani? Ai baka da kunya, kai kai rashin mutunci. Don shi babanka ne ya nemi abu, shi ka nemi shawarar uwarka? Wannan ba daidai ba ne. Babanka ya nema ka bashi, tun bai nema ma bashi. Uwarka ta nema ba za ka nemi shawarar babanka ba, ba ta. Kowanne yana da haƙƙi a kanka. In kuma ta sani ta ce kada ka yi, rufe ido kawai ka yi, Allah tsine maka, wannan ba zai tasiri ba. Ina shi mun gane. Yawa. Ya ce a nan wani kuma baban yana da mata huɗu ne kuma duk sun tsufa, shi kuma yana shi da ƙarfi. Ya tara yaran sai ce fa ni aure nake so, in ba haka baban ku je abin kunya. To yanzu ya za a yi? Mata huɗu ne, ya shiga ya riga kulle ƙofa, kuma matan duk sun tsufa, shi kuma yana da ƙarfi. To kaga ma wannan wani nau'i ne na fifikon da ɗa namiji ke da shi akan mace. Jeyu ya girme su, amma gaba ɗaya su sun kai ƙarshe, shi kuma yana nan da ƙarfin shi. Shi ɗansa da yake mai hankali ne, shi zai samu uwarsa ya ce, "Umma, kin ji abin da ke faruwa, amma na gama ki da Allah, ki yadda baba ya sake ki don ya ƙara aure." Ya ce, "Kai," ce, "Umma, za a yi abin kunya. Don wannan magana da ya fara yi, ke wato kiman ki na ce babanmu ya kawo ɗan shege gida." Ce a wanda yake ɗan mai arziki ne, shi ki haƙuri, ke a sauwaƙe mishi dan shi ke. Shi kuma ta haƙura, aka sauwaƙe mata. Kaga wannan ɗan albarka ne. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, su maza su ne tsayayyu akan mata, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, da abin da Allah fifita sashen su da shi akan sashi. Allah ya fifita maza akan mata da ƙarin hankali, da ƙarin ƙarfi na jiki, da iko zama alwali. Kaga idan an zo ma wurin aure, mace ba ta aurarwa, ba ta aurar da kanta. Namiji komin kankantansa shine waliyi a kanta. Sa'an wurin ba da shaida, shaidan mace biyu a madadin namiji guda. Ina jin mun gane. Sa'annan gurin ibada, namiji jihadi dole ne a kansa banda mace. Sallan juma'a dole ne akan ɗa namiji banda mace. Sallan jami'i dole ne akan ɗa namiji banda mace. Kaga bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, da abin da Allah fifita sashi da shi akan sashi. A nan wannan fifiko da ake magana, fifikon jinsi ne akan jinsi. Allah ya fifita jinsin ɗa namiji da ƙarin hankali da ƙarin ilimi da sani ya kamata akan jinsin ɗa mace. Ku fahimci Hausan da kyau. Ba ina nufin kowane ɗa namiji ya fi kowace mace hankali ba. Jinsin ɗa namiji Allah ya fifita shi da ƙarin hankali da wayo da sani ya kamata akan jinsin mace. Daidai wannan lokacin za a samu wata matan da ta fi maza 1000 hankali, ta fi maza 1000 ilimi, ta fi maza 1000 sani ya kamata. Wannan akwai su, ko ba haka ba? Kamar yadda Allah ya fifita jinsin ɗan adam akan jinsin mala'ika, wannan gaske ne.
To she ka ce wane da sunansa ya fi mala'ika Jibril, wannan gaskiya ne? Wannan ba daidai ba ne ba. To amma jinsin dai ya samu fifiko akan jinsin mala'ika, amma wasu mala'ikun kuma sun fi ɗiyan adam da yawa. To haka ya kamata ka fahimci aya, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Annabi alaihi salatu wasallam ya fassara fifiko da maza ke da shi akan mata, ko ta fuskan hankali ko ta fuskan addini. Ya ce baka ga mata suna da kwanje ba a cikin wata ba su sallah? Aka ce eh. Shi annabi ce wannan shine tawaya da suke da shi ta fuskan addini, a wata ba za su iya cika sallansu ba. Kaga shi ɗa namiji kuma yana cika sallah. Sa'annan wurin ba da shaida, namiji ɗaya aka ce mace biyu. Wannan ya nuna tawaya da take da shi a hankalinta, wanda da nassin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sa'annan saki a hannun namiji yake ba hannun mace ba. Sa'annan kome bayan saki a hannun ɗa namiji yake ba a hannun mace ba. Wannan duk fifiko ne da Allah ya ma ɗa namiji akan mace. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Kaga idan an zo aure, namiji shi ke biyan sadaki. In an ce barkai a wata al'umman da mata suke biyan sadaki, to sun akasa rayuwa ne. Ba haka Allah ya so tsarin ya tafi ba. A tsari na tafiya ne kan ɗa namiji shi ke neman aure. Nadiri ne a ce ɗa mace ta zo ta nemi ɗa namiji da aure. Ana samu, amma abu ne mai wahala. A namiji shi ne zai tattake je gidansu ya neme ta, ya san duk dabaran da zai yi, ya yi fira da ita, ya yi ƙaryan da duk zai kulla dan dai ga ya mallake shi ke wannan. Ya ba ta kuɗi, ya sai komai, an zo biyan sadaki shi ke biya. In ta shigo gidan da ciyarwa, da kuɗin takalmi, da kuɗin kiso, da kuɗin magani, da kuɗin gishiri, da kuɗin komai, wa ke yi? Kaga namiji ke yi. Da gaske ne kuna yi kuwa? To suna yi, akwai masu yi, akwai waɗanda kuma dai Allah ya sauwaƙe. Wa bima anfaqu min amwalihim, wannan ya nuna cewa ashe ɗa namiji yana da fifiko kenan. Ina jin mun gane. To she Ubangiji ta'ala zai nuna mana salihai daga cikin mata. Mata kashi biyu ne: akwai mata nagari, akwai mata kuma waɗanda ba nagari ba, matan ƙauye kenan ko. Fasalihatu qanitatun, su salihan mata za ka same su qanitatun bi ma'ana muti'at, masu biyayya ne ga mazajensu, suna ma Allah biyayya, suna ga mazajensu biyayya. To salihan mata kenan. Sa'annan hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, kuma masu kiyaye gaibi ne da abin da Allah ya kiyaye. Gaibi shine suna tsare dukiyar mazajensu, suna tsare mutuncinsu lokacin da mazajensu ba suna. Mijinta ya yi tafiya ya je hanya, za ta tsare masa dukiya, ba za ta lalata dukiyan ba. Za ta tsare masa mutuncin kanta da kanta, ba za ta tallatar da kanta ba, ba za ta ta yawo ba a gidan makwabta mijinta baya nan. In ta yi haka to ba ta ɓoye sirrinsa ba. Ina jin mun gane, ba ta kasance mace ta gari ba. Kasancewanta mace ta gari ta kasance tana ɗa'a, kuma hafizatul lil gaibi, tana kiyayewa ga gaibi, wato ɓoyayyen abun nan, bima hafizallah, da abin da Allah ya kiyaye. Suka ce ma'anan masdariya ne, shi zamanto hafizatul lil gaibi bi hifzillahi, suna kiyayewa da gaibun mijinsu bisa kiyayewan Allah, bisa taimakon Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar a cikin hadisi sahihi, hadisin Abu Huraira, ya ce khairun nisa'i imra'atun in nazarta ilaiha sarratka, wa in amartaha ata'atka, wa idha gibta anha hafizatka fi maliha wa nafsiha. Mafi alkhairin mace ita ce matan da in ka kalle ta she ta sa ka ji daɗi. Ita ma ta san duk yadda za ta yi shirin da ya kamata ta yi don mijinta ya ji daɗi. Wa in amartaha ata'atka, idan ka umurce ta za ta yi maka da'a. Wa idza gibta anha, idan ka je wani wuri ka barta, hafizatka, she ta kiyaye ka, fi maliha, a cikin dukiyarta. Dukiyan taka ce, amma shi aka ce nata saboda yadda ake so ta ba dukiyan kula.
Wa nafsiha, kuma ta kare kanta, ta kare mutuncinta, ba za ta yi alfasha ba. Sa'an nan Annabi ya karanta wannan aya: ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Sai ce wallati takhafuna nushuzahunna, wa'anda daga cikin mata kuna jin tsoron nushuzahunna, bi ma'ana isyanahunna, kuna jin tsoron sabawansu, kuna jin tsoron bishirewansu, wato rashin muku da'a, rashin mutunci daga gare su. To abin da ya kamata, fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, ku tsoratar da su Allah. In ka iya wa'azin da kanka, kai mata wa'azi. In baka iya baka sa a yi mata, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ka ɗauki lokaci kana jan hankalinta. Kuma ka fahimci yadda Allah ce ta khafuna nushuzahunna, ba ta riga ta fara bishirewa ba, wato ta shiga cikin bishire maka ba. Ka fara ganin ƙanshin matar nan fa, take-takenta na nuna cewa nan gaba zan iya ba. To tun yanzu ya kamata ka ɗauki mataki. Ina jin mun gane. Na yi mata wa'azi, ka yi mata wa'azi, ka tsoratar da ita da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan baka wasu daga cikin hadisan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in ka aje ta, za ka yi mata wa'azi, saboda ta ƙi ta maka biyayya, ka neme ta da kwanciyar aure tana kiyawa. Wannan duk tana bukatan wa'azi. Wannan shine sabawa. Ka ce ta yi maka kaza, ta kiya ta yi. Har ana zuba mata wai ta yi maka girki ba dole ba ne ba, ta yi maka wanki ba dole ba ne ba, amma tana tunanin kai ka saya mata magani in ba ta lafiya dole. In dai har ta yarda ta yi girki ba dole ba ne ba, ganin damanta ne. Ta maka wanki ba dole ba ne ba, ganin damanta ne. To ka saya mata magani ma ta fahimci ba dole ba ne ba, ganin damanka ne kai ma. Ko kana da aya ko hadisi da ya ce ba ta lafiya saya mata magani? Babu. Da sahabi ya tambayi manzon Allah, ma haqqu zawjati ahadina alaihi, me ya ce? An tut'imaha idza ta'imta wa taksuha idza iktasaita wa la tadrib alwajh wa la tuqabbih wa la tahjur illa fil bait. Iya abin da Annabi ya ce kenan. Ciki akwai sayan magani? To amma mun fahimci ihsani ne a saya mata magani tunda tana ƙarƙashin ka, ya zama dole. To ita ma ta fahimci, ko da Annabi bai ce ta yi maka girki ba, ko da Annabi ya ce ta yi maka aiki ba, ta fahimci cewa dole ne tunda tana ƙarƙashin ka. An kawo bayi. Nana Fatima, Ubangiji ta'ala ya kara mata yarda, hannunta ya yi kanta, irin kumburin nan da hannu ke yi. In kana so gane, ka bar wani bakawai in ya fito Cote d'Ivoire, ka kalli hannunsa, tafin hannunsa yadda yake yawa kaman dutse. To hannunta ya kusan yin haka nan saboda bala'in aiki, nika daka. Sai suka ce su je su ga ita da Aliyu, su je su ga Annabi, ba daga cikin bayin da aka kawo, a samu hadimi wanda zai taya ta aiki. Fatiman nan fa yarsa ce sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo suka nema, manzon Allah ce ku je, zan same ku. Suka je, shi Annabi bi su gida, ya zo ya zauna tsakan su, Fatima na nan, Aliyu na nan. Ce kuna son gaya muku abin da ya fi abin da kuka nema alkhairi? In kun zo kwanciya ku ce subhanallahi 34, alhamdulillahi 34, Allahu akbar 34. Wannan ya fi alkhairi sama da abin da kuka nema. Annabi ya ba da bawa? Bai bayar ba. Da a ce aikin ba dole ba ne akan ta, ai da ya bayar. Amma ibada ne, da'a ne, ta yi ta samu lada. Shi Annabi ce ga abin da za ku yi, Allah shi kawo muku sassauci. Sai suka ci gaba da yi. Amma ka auri mace ba ta girki, shi dai ka ɗauko mai girki, ka ɗauko mai shara, ka ɗauko mai wanki, ka don kai ka zama bature. Allah ya ji kanka ba don ka mutu ba. Kuma rayuwa yanzu da yake cikin sauƙi, ba ta nika da hannu, ba ta daka. Hatta tumati yanzu akwai inji da ke nikawa. Sakwara da ake dakawa yanzu lalaci ya zo, akwai manika na sakwara, ko ba haka ba? Komi ya zo da sauƙi, komi ya zo da sauƙi. In kana da wuta a gidanka ma akwai wani abin da zaka sa yanzu ne ya ma nikan duk abin da kake so. Komi ya zo da sauƙi. To amma suna kallon isa ne, su ba za su yi ba. To da wannan tana so kai kai mata, to ka aje ta, kai mata wa'azi, kada ka dake ta. Kuma ba a so a kai ga saki. Shi yasa Ubangiji ta'ala zuwa wani wannan tsari. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha Wa hassana farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Ke ya kike mini haka? Wallahi ki ji tsoron Allah. Ba ki son lada ne? Ba ki son aljanna ne? Ba ki ji abin da Allah ya ce ba? Idan mace ta yi sallolinta guda biyar, ta yi azuminta na Ramadan, ta kiyaye al'auranta, ta yi ma mijinta da'a, kiyama za ce shiga aljanna ta kofan ganin damanki. Kaga inda mai imani ne wannan wa'azin shi ratsa kai aljanna, ai shi muke nema, ko ba haka ba? Ka kara mata da cewa wata mata ta zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, da Annabi biya mata wata buƙata. Da Annabi gama biya mata bukatanta, ta kama hanya za ta shi, Annabi kira ta. Ke kina da miji? Ta ce eh. Ce to ya zaman ke yake da shi? Ce wallahi babu hidiman da ban mishi shi dai wanda na kasa. Ina masa hidima na mutuka, shi dai wanda na kasa yi. Shi Annabi ya ce to ya kika iya? Fanzuri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naruki. Ki kalli dai ya matsayin ke yake a wurinsa, yana mai yarda da ke gogo, saboda fa shine aljannanki kuma shine wutarki. Wato mijinki sababi ne nake shiga aljanna irin yadda sababi ne nake shiga wuta. Karanta mata wannan hadisi. Ƙara mata da faɗin Annabi alaihi salatu wassalam: law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha li'izami haqqihi alaiha. Annabi ya ce da a ce zan umurci wani da ya yi ma wani sujjada, da na umurci mace ta yi ma mijinta sujjada saboda girman haƙƙinsa a kanta. Sai manzon Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi la tu'addi almar'atu haqqa rabbiha hatta tu'addiya haqqa zawjiha. Ce na rantse da wanda ke riƙe da raina, babu yanda za a yi mace ta biya haƙƙin ubangijinta har sai ta gama biyar haƙƙin mijinta. To kaga lamarin na da girma. Ya ci gaba da cewa wato walau sa'alaha nafsaha wa hiya ala qatabin lam tamna'u. Da ce mijinta je neme ta, ya neme ya sadu da ita, tana ala qatab. Qatab shine abin nan da ake dora gadon bayan raƙumi a hau. Ko da tana kan gadon bayan raƙumi ne, ko doki ko jaki, ya nemi amfani da ita, in ta san girman haƙƙinsu ba za ta kiya ba. Annabi ya san dai haka ba zai faru ba, amma dan ya nuna mana girman haƙƙin da namiji yake da shi akan mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ala ukhbirukum bi nisaikum min ahli aljanna, ko kuna son in nuna muku matan ku na aljanna? Wato mata da kuke rayuwa da su a duniya, in kana son ka gano yar aljanna ce ita ko ba yar aljanna ba ne ba, kuna son ku gane? Wato sahabbai kamar sun ce eh muna son mu gane. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce alwadudu alwaludu al'aqudu ala zawjiha. Wa'annan matan su ne masu nuna wato soyayya da ƙauna ga mazajensu, masu haifuwa, sa'an nan masu taimaka ma mazan, suna taimaka ma mazan wurin ɗauki wato ɗawainiyan gida. Allati idza adat aw udhiyat, wadda idan ta cutar da mijinta ko mijin ya cutar da ita, tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya, ja'at hatta ta'khudha bi yadi zawjiha summa taqulu wallahi la adhuqa gumdan hatta tarda. Wato mijin ya zalunce ta ko ita ta zalunci mijin, nan ba ruwanta da wake da gaskiya. Ta ga dai mijinta ya hushi, ransa ya ɓace, she ta zo ta ɗauki hannunta ta sa cikin hannunsa. Wane, don Allah kai haƙuri, don Allah kai haƙuri. Tana mai ban haƙuri, wallahi ido na ba zai rintsa ba in yi bacci har sai na ga dariya daga fuskarka. Annabi ya ce to matan ku kenan daga cikin 'yan aljanna. Ashe ya kamata mace ta zamanto haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ithnani la tujawizu salatuha wato salatuhuma ru'usahuma. Mutum biyu sallar su ba ta ƙetare saman kansu. Wato in sun yi sallah sun sauke farali, ba a cewa su rama, amma Allah ba zai anshi sallar ba. Abdun abiqun min mawalihi, bawa da ya gudu ma iya wato iyayen gidansa, hatta yarja, ba yanda za yi Allah ya karɓi sallansa har sai ya dawo. Wa imra'atun asat zawjaha hatta tarji, Haka matar da ta saba ma mijinta, Allah ba zai anshi sallanta ba har sai ta tuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, la tu'dhi imra'atun zawjaha fid dunya illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ain la tu'dhihi qatalaki Allah fa innama huwa indaki dakhil yushiku an yufarikaki ilaina. Wato wata mata a duniya ba za ta cutar da mijinta ba sai ɗaya daga cikin matansa a aljanna ta leko ta ce, ke, Allah ya wadar ɗinki, Allah ya tsine miki. Shine ma'anar qatalaki Allah. Wato matarsa daga cikin aljanna za ta ce, Allah ya tsine miki, kada ki cutar da shi, innama huwa indaki dakhilun, wato kayan aro ne a gurinki, wato ajiya ne kawai aka baki shi. Yushiku an yufarikaki ilaina, kaɗan ya rage shi rabu da ki ya zo wurin mu. Al-Imam Tirmidhi ya fi da wannan hadisi. Wannan hadisai da na karanta duk hadisai ne ingantattu, yana cikin Sahihul Jami na Nasiruddin al-Albani. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, idza batat al-mar'atu muhajiratan firasha zawjiha la'anatha al-mala'ikatu hatta tarji. Idan mace ta kwana tana mai gudun shimfiɗan mijinta, mala'iku za su ci gaba da tsine mata har sai ta dawo. To kaga wa'annan dai, wa'annan hadisan in ka karanta mata, ka riga ka mata wa'azi. Ya kamata ce ta gane in dai akwai imani, ko ba haka ba? Saboda hadisai ne da ke tsoratarwa. Da haka Allah ta'ala ya ce mataki na farko na wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna, ku musu wa'azi. Cikin wa'azin ma an za ka iya karawa da wasu karere da ake ka kara, kana so dai ka da matanka ta zo kan hanya. Ina jin mun gane, amma ka yi ƙoƙari kada ka danganta maganan zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam, ka ce ai an ce kaza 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 kaza. Ina jin mun gane. Kai wani magidaci ne, shi kullun dare akwai wa'azi da wani malami akan haƙoƙin maza akan mata, ya ta kawo irin waɗannan hadisai. To shi yana da wannan kaset, bayan an gama cin abinci shi ya kunna. Duk dare an gama cin abinci shi ya kunna. To ita ma matan ta san me ake nufi, ko ba haka ba? Ya riga ya mata wa'azi kafin ta tada halinta. Wani kuma an ce ya zo samu matarsa, ke ai na ji wa'azi yau, an ce macen da ta yadda aka yi kwanciyar aure ɗaya da ita, kaman za a ba ta ladan wanda ya kashe, wato ladan sahabi da ya kashe arna 100. Kai, aka wannan ladan da yawa yake. Ko ya ce to she imani ya shige ta, to shige da she ta rinka wahal da miji. Dire kai ka manta ne, tashi mu kashe arna 100. Shi da miji ya zo lura giresin da ke kan gadon bayansa duk ya narke. Ce kai, tashi mu kashe arna 100. Ce ke, Annabi ma ya mutu ya bar arna duniya. To ba shi kenan ba, wani lokaci shi da dabara. In ka gama da wa'azi bai yi ba, to shi ka gama da taka dabara. Yawwa, duk yana shiga cikin fa'izuhunna. In ka yi wa'azi bai yi ba, Ubangiji ta'ala ce wahjuruhunna fil madaji, ku kaurace musu a gurin kwanciya. A wurin kwanciya kana daki ɗaya da ita, in za ka iya jurewa kana kan shimfiɗa ɗaya da ita, kullum kai ke binta, amma yau ƙyale ta, ba ta baya, tana kallon gabas, kana kallon yammaci. In ta kalli yamma, kai ka kalli gabas, kada kai huska da ita. Shine ka ƙaurace mata wurin kwanciya in za ka iya yin haka. In ta taɓo ka, ka kauce. In ba za ka iya ba, sauka kasa ka bar mata shimfiɗa. Ko tana ciki, kai kuma kana falo. Shine wahjuruhunna fil madaji. Amma kada ka bar gidan, domin Annabi ya ce tana da haƙƙi a kanka, la tahjur illa fil bait, kada ka yi ƙaura shi dai kana a cikin gida. Ina ji muna ganewa. To in ka mata haka, wasu daga cikin matan wannan yana shigansu. In aya da hadisi bai mata amfani ba, to wannan shi amfane ta. Ina jin mu gane. Wanda ya kawo min karan matansa, na ce ga abin da Allah ya ce, shi dariya. Ce malam dai wagga ce ko wata 5 ne ba ruwanta. To yanzu yana iya she kai haƙuri da kayan kan Allah baka iko she kai mata kishiya. Eh, ka kara mata lokacin ka samu sauƙi.
In ba haka ba ya ka iya? Don akwai wasu mata haka ne, ba su da sha'awa. Kuma kamata ya ce ta fi ɗa namiji sha'awa. Amma in an waye gari ba ta da sha'awa, ko illa ne, a nemi illan kuma a magance. Da wani lokaci ciwon sanyi, infection nan da ke damun mata, wato yana ɗauke mata sha'awa. Ya zama to ba ta da sha'awan ɗa namiji. Kana kusantanta ma zafi take ji. Wanda ke take jin wahala lokacin da kake kwanciyar aure da ita, madadin ta ji daɗi, yaushe za ta bukace ka? Kaga ko wahala. To shi abi hanyoyin da za a magance matsala. Wahjuruhunna fil madaji'i. Annabi ya ce, wato Allah ta'ala ce ku kaurace musu a gurin kwana. In kai haka bai yi amfani ba, to wadribuhunna, Allah ta'ala ce shi ku musu bulala. A yi musu mai bulala. Duk matan da aka karanta mata aya da hadisi, an ɗau tsawon lokaci bai amfane ta ba, an ƙaurace mata wurin kwana ko uku, to ta zama jaka, ko ba haka ba? Ɗabi'a ta irin na jakkai ne. Malamin mu Malam Kasan ba, Allah ji kansa da rahama, yi bayani, yi bayani ba a fahimci ba, sai ɗauko bulala. Shi dama ai an ce idza malakta himaran famlik ma'ahu al'asa. In ka mallaki jaki, to dole ka mallaki sanda tare da shi. Tunda ku jakuna ne ba ku fahimta, da sanda an fahimci. To in aya ya sa bata fahimci ba, an ƙaurace mata bata fahimci ba, to sai sanda ta yi aiki, la'alla za ta fahimci. To gurin dukan kuma fa ba shi ne mafi alkhairi ba. Annabi dai bai taɓa dukar mata ba. Daidai da bawa annabi bai taɓa bugu ba. Kai, daidai da dabba manzon Allah bai taɓa dukan dabba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce ni ne na fi ku alkhairi game da mata. To kenan dukan ba shine solution da ake buƙata. Wato solution ne na ƙarshe, mataki ne na ƙarshe. In babu yanda za a yi, to shi a yi wannan. Za a yi kuma aka ce darban gairu mubarrih, ba dukan da ke je shi mata ciwo ba. Shi ne wani malami ya ce ka yi amfani da asawaki, ka ɗauko karan asawaki ka mata bulala da shi, ko ka ɗauko rawaninka ka mata bulala da shi. Wallah wannan wasa ne fa. Asawaki ka buga mashi, wannan wasa ne. Abin da ke ɗaukan sunan bulala shi ya kamata ka samu tsumangiyanka, ka kalli bayan kafa, ka buga, amma bugu daidai ruwa daidai tsaki, ɗaya, biyu, uku ya isa. Ta ji zafi. Wanda bai taɓa bugunta ba yanzu ya kai hannu a kanta, lalle abin da ta yi ba da kyauta ba, ta fahimci wa'azi. Amma ka ɗauko balaci ka kwance santir ɗinka, ko ka ɗauko sarfanuwa kana duka, zuciyanka na bugawa, ka gama da hannu ka sa kafa ka shoot, wallahi ka saba manzan Allah, baka da alkhairi. Ba mai alkhairi ba ne mai dukan mata. Qur'ani ya ce ayi duka, kuma annabi ya ce mai dukan mata ba mai alkhairi ba ne. Shi baka shin kunya ka dake ta da safe, da dare kuma ka zo kana ƙaramin murya, baka shin kunya. Amma wani namijin iya fedin control, je dake ta, ya zage ta, ya hada da iyayenta, ya ɗauko kasakinta ya zubar washe. Wannan ba karimi ba ne ba, wannan ba abu mai kyau ba ne ba. Ba son namiji ya haka. Lalle ita mace karkatacciya ce, duk yanda kai haka take. Ba son ka ƙyale ta ta ci gaba da lankwashewa, a ta saura iyayen da take na maka ta ƙara. Ina jin mu gane. To shi ka bi wa'annan matakan. To in ka bi, Allah ta'ala ce fa in ata'anakum, idan sun muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, to kada ku nemi wata kafa, kada ku nemi wata hanya na samun daman cutarwa zuwa gare su. Ina jin mun gane wannan gaba, za mu sake karanta shi gobe insha Allah ta'ala. Fa in ata'anakum fala tabghu alaihinna sabila. Abinda muka faɗa ya dace da Allah ba mu lada, abinda muka kuskure Ubangiji ta'ala mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.